Najeriya, kuna da labarin cewa Amerika ta kashe Bello Turji? Tsinannen Allah ta'ala. Allah ya sa an kashe ka, Allah ya karnoyin ƙasa matsiyaci.
Dama wannan lokacin muke jira. 'Yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka a lokacin da suke so, suna yin abubuwansu a cikin daji, suna kashe-kashe da yadda suke so. To yanzu, to kaga yanzu kiɗa ya canza, dole ne rawa ta canza, inda wa'annan 'yan kidnapping ɗin da 'yan tada ƙayar baya yanzu suna ihu suna cewa, "Donald Trump, ka ƙyale mu haka, ka ƙyale mu." Yanzu fa suna cikin tsilla-tsilla abubuwa, sun zata gwamnatin Najeriya ce da za ta bar su su yi abubuwan da suke yi shekara da shekaru. Yanzu lokaci ya zo, suna ta guduwa a dajin nan na Sokoto, inda aka kai hari, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kenan ya kai hari. Lallai wannan abun ya tayar masu da hankali, saboda shi ya zo ne da dabarun yaƙi na sama, su kuma waɗanda suka sani dabarun yaƙi ne na ƙasa wanda aka koya musu, har suke ihu fa cewa, "To ai ba haka muka yi da ku ba, ya za a yi haka, ya za a yi haka?" To kaga wannan abun ya nuna akwai azzalumai kenan waɗanda a shugabannin Najeriya waɗanda suka ɗauki nauyinsu, tunda yanzu akwai wani faifan audio da yake yawo, amma dai har yanzu ba a tabbatar da sahihancinsa ba, inda suke ta kurari a lokacin da wannan harin ya sauka a Sokoto, inda aka samu wani audio yana ta yawo suna cewa, "Donald Trump, ka rabu da mu haka, ka ƙyale mu haka, ku kuma ai ba haka muka yi da ku ba." To asiri ne da yake ta tonuwa, addu'ar kuma talakawa ce take ta ansuwa. Su a zatonsu za su kauce wa duk wani makami, to shi makamin linzami ba haka yake ba, a sama yake, harbo shi ake daga kilomita kaza ake harbo shi. Yanzu suna ta gudu, suna ta ɗebe kayansu, suna kuma sanar da 'yan uwansu cewa su bar duk inda suke. To mu dai Allah ya kyauta. Wannan abu dai in dai haka za a ci gaba, to mu dai muna fata duk a murƙushe su, saboda Najeriya ta samu saiti. Allah ya zaunar da mu lafiya da kuma Najeriyan mu lafiya.